Tallar shirka a gidan rediyoyi da gidan tele, kaji ana alfahari, ana bugun gaba, ana ma Allah kishiya, duk al'umma ba su damu ba. Wai sai an yi wani ƙaramin laifi, shine luwaɗi. In ina cewa ƙaramin laifi, wai in ka kwatanta shi da shirka, ka san shi ma yanzu wani ya ce ta su hayan luwaɗin daɗa, ko ba haka nan ba ne? Ka san mutanen kullun shari suke kallo, ba su ganin alheri. Wallahi kwanda ka mutu kana luwaɗi da ka mutu kana mushriki, kwanda ka mutu kana mazinaci ko ɓarawo, duk wani laifi da ka sani, kwanda ka mutu kana yin shi, wallahi da ka mutu kana shirka. Kwanakin can Niger, ina harakar da aka yi ta 'yan luwaɗin nan? A ba kun ga duk an hito ana ta magana ba, Allah ya tsine musu, Allah ya musu kaza. Wai wannan majistara da suka hito suka ce a Niger babu dokar da ta ce hukunta ɗan luwaɗi. Bayan haka ba, yanzu ba taro aka yi fa, ba na bokayen Nijar ba, na bokaye na ya isa baki ɗaya. Duk wanda ya saurari rediyo za a ji ƙarara suke tallar shirka, ƙarara sun ce an nemo su su kawo agaji ta yadda IAS za ta yi ta zama lahiya. Eh, sun ce an gayyato bokaye baki ɗaya na region, ya za a yi a kawo gudunmuwa. To duka ba wai wannan ba ne ba matsala, duba da cewa yadda al'umma ba su ma damu da wannan laihin ba. Kun gane? An tambayi annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ayyu zambu a'azam, wani zunubi ne yayi kowane zunubi girma? Sai ce shine kayi ma Allah kishiya bayan shi ya halicce ka. Duk wanda ya mutu yana shirka, duk musulmi kowa ya san Allah ya ce duk wanda ya mutu yana shirka ba shi ba aljanna ko? Kai in kaga ya shiga aljanna, to in kaga ya shiga aljanna raƙumi zai iya hucewa ta huda allura. Zai yiwu? Ba zai yiwuwa ba ko? To amma kaga ai ba a damu ba, saboda mi? Ba a ma san girman Allah ba, ba a ma san waye Allah ba. A zo ana tallar shirka a gidan rediyoyi da gidan tele, kaji ana alfahari, ana bugun gaba, ana ma Allah kishiya, duk al'umma ba su damu ba. Wai sai an yi wani ƙaramin laifi, shine luwaɗi. In ina cewa ƙaramin laifi, wai in ka kwatanta shi da shirka, ka san shi ma yanzu wani ya ce ta su hayan luwaɗin daɗa, ko ba haka nan ba ne? Ka san mutanen kullun shari suke kallo, ba su ganin alheri. Wallahi kwanda ka mutu kana luwaɗi da ka mutu kana mushriki, kwanda ka mutu kana mazinaci ko ɓarawo, duk wani laifi da ka sani, kwanda ka mutu kana yin shi, wallahi da ka mutu kana shirka. Na sha baku misalin tsuntsu ne ya ga ana ma Allah shirka, an ma Allah kishiya ko? Ranar nan wurin rasan mai insu har retar ya zo. Retar ya zo saboda ya shiga damuwa, ya shiga takaici, ya ga ana ma Allah shirka, ya ga ana haɗa Allah da wani, su wa'ancan wa'azi ma bai je musu ba. Su kuma wannan cikin musulmai suke. Malaman nan da aka yi harkar luwaɗi, ai ka ji su yi ta magana ko? To amma yanzu ka ji shiru, ba wanda ya magana. To ai ya kamata su ji tsoron Allah, ko ba haka nan ba ne ba? Kai da kanka ka san laihin luwaɗi bai kai laihin shirka ba. Amma ka ga tsuntsu da yake ya san wane Allah, da ya ga ana shirka ya zo ya kawo ƙara wurin Annabi Suleiman. Ko da ya zo latti, Annabi Suleiman ya ce to ko ya zo mana da uzuri mai ƙwari ko kuma mu azabtar da shi. Me ya tsaida ka? Sai yake cewa ranka ya daɗe, wurin yawo na na ga labarin wata mata, inni wajadtu imra'atan tamlikuhum wa utiyat min kulli shay wa laha arshun azim. Naga wata mata ce tana mulkin wasu mutane, wa utiyat min kulli shay, duk arzikin duniya Allah ya ba su. Kai wa laha arshun azim, ranka ya daɗe, tana da wani gado na alfarma. Sai ce mi wajadtuha wa qaumaha yasjuduna lishamsi min dunillah. Sai dai abin da ya bata mun rai, abin da yasa na shiga damuwa, abin da yasa na gaya ma, da ita da mutanen nata suna sujada ne ga rana koma bayan Allah. Allahu akbar. Kalla wai shi ka ji karan da ya kawo fa, kawai ana ma Allah kishiya. Mu yanzu kada lamine ne, ku bar kowa ya abin da yake so, daman wa aka hana ya abin da yake so, kuma dole sai an gayi wannan ba daidai ba ne, ko ba haka nan ba ne ba? Ka san gayin ne ma, to da Allah yanzu kowa ya san shirka ai ba daidai ba ne ba ko?
Mu dai abin da muke roƙo Allah ya shiryar da mu shine wallahi wattaqu fitnatul la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Ku kiyayi bala'in da in yazo bai taɓa wanda suka jawo shi.
Ko president bai son kishiya ma.
Ƙwarai, to ka gani, ai gudun kishiyar ne ma da ya kawo haka ko. To yanzu sai kuma ku zura ido amma Allah kishiya. Kalla annan Muhammad sallallahu alaihi shine wanda Allah ya so duk cikin halittu, amma bakin da ka bashi matsayin Allah sai ran shi ya ɓaci, sai ya nuna ma bai isa ba. Amma mu fa yanzu a ai ta aife akwai droit de culte pays laïque ne mun shi, ai da mun ce kasu ba ko, amma sai an ce babu kyau. Shiru kan ɓanna alama ne na yarda, ko ba haka nan ba? Kuma akwai jahilai cikinmu da dama wanda shi yanzu bai ma ɗauki wannan abun matsayin laifi ba. To dan Allah in malamai ba su yi to suka bayyana mu mutane haɗarin da ke da kai cikin shirka, da za a yi a gane. Ai dai na luwaɗin nan da aka yi kowa ya Allah wa ko,